Ka danna subscribe, kana ka haɗa da alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai.
Wanda a yanzu haka, mai sauraro, inda ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, ka tsaya ka saurari jawabin da shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya yi zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, domin wannan saƙon mai matuƙar mahimmanci ne. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Jawabin shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani zuwa ga 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar. Domin wannan jawabin ya kamata a ce in dai kana ƙasar Jamhuriyar Nijar, ka tsaya ka saurari wannan jawabin tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya faɗi wasu tsare-tsare da za a samu a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin a wannan shekarar da muke ciki, da kuma yadda ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin za ta gabatar da wasu al'amura a dangane da lamarin mulkin sojan da ake gabatarwa a ƙasar ta Nijar ɗin. Haka zalika, shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya tura wani saƙo zuwa ga maƙiyan ƙasar Jamhuriyar Nijar, 'yan ta'adda da sauran waɗanda ba sa son ci gaban ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, za ku ji dai daga bakin shugaban ƙasar Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, ku ji yadda ya fito yake bayyana abubuwa masu mahimmanci a kan lamarin, wanda kowa duk wanda ya tsaya ya saurara dole sai ya yaba wa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani bisa irin wannan namijin ƙoƙarin da ya tsaya ya yi. A yanzu haka za mu kawo maka cikakkun rahotannin domin ka saurara ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna mana, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.
Abinda na gai shine na ce akwai masu cewa zancen ƙasa ne. To, matsalar shine akwai wasu 'yan ƙasa da mun san abin da suke yi, mun san tare da wa suke, mun san nuhinsu na cuta ma ƙasar da ta ba su komi da aka ce ma Nijar, wagga da muke bugun gaba da ita. Suna hita lokaci zuwa lokaci suna amsowa ga ƙasashen nan da ke sa su gaba. Mun san da wannan, amma mu abin da a cikin zuciyarmu na haɗin kan 'yan ƙasa ne. In ba da shi ba, mutanen nan in sun yi ta da ba su komowa, tunda mun san matakan da za mu ɗauka musu. Amma matakan da duk za mu ɗauka musu ba bai yi matakan da Allah ya ɗauka musu ba. Mun san Allah ya ɗauka musu matakai, kuma insha Allah za su ba da sakamako rana ba da sakamako. Ƙasarmu Niger ita a saman komi, rayuwarmu ba komi ba ne in dai ƙasanmu ce muke yi ma. Kenan wannan ya kamata ya kama hankalin kowa a san da ba son zuciya ba ne, ba son rai ba ne, aiki ne ya kamata mu yi da hankalinmu, hankalinmu na 'yan ƙasa, 'yan ƙasanmu Nijar. Waɗanda kenan suna dibin suna yi ma Nijar zagon ƙasa, kansu sun ka cuta. Allah ya tona musu asiri tun yaushe. Ku ne abba ku sani ba. Su ne kuke gani in mun yi magana sai su juya ta. Ku da kanku ku yi lissahi ta.
Ku da kanku ku yi lissahi, duka waɗanda ke juya magananmu suna cikin wannan jerin da na gai. Mun san mutane da abin da sun kai milkin gada mun ka tunkure, sun amshi kuɗi.